Ta alam ta arwa. Allah da ya halicci ruyukanmu, rayukan da ke jikinmu, ya taskance su, ya killace su, ya ɓoye su a wata duniya tun kafin ya halicci wannan duniyar da muke cikinta. A wannan duniya sai Allah ya tsamo rayukan annabawa, sai tara waje guda, sai ɗauko hasken manzon Allah, sai hasken sai ya masu rumfa kamar yadda wannan tintin ya mun rumfa. Sai suka ga hasken manzon Allah ya haska su. Rayukan annaba suka ce, "Ya Ubangiji, wannan hasken menene ke haska mu?" Sai ce, "Wannan hasken masoyina ne, Annabi Muhammadu. Da ba din shi ba, da ban halicce ku ba. Da ba din shi ba, da ban yi duniya ba, kuma da ban yi lahira ba. Kai, da ba din shi ba, da ban yi aljanna ba, da ban yi wuta ba. Bara ma ku ci, bara ma ku ci. Lama atainakum min kitabin wa hikmati." Yayin da na turo ku duniya, na ba ku littafi, na ba ku annabta, kuna cikin kira, thumma ja'akum rasulun, sai wannan babban manzo sai zo muku, la tu'minunna bihi wa la tansur. Shin za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi? Kalu aqrarna, suka ce, "Allah, za mu yi maka, mun tabbata za mu yi maka wannan." Allah ya san annaba nan ba za su saba ba, amma sai da aka tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Allah ya ce, "Fashhadu," kowa ya sa hannu. Aka ɗauko takarda, kowane annabi sai da ya sa hannu. In annabi ya zo, zai imani da shi kuma ya taimake shi. Da za a misali zan yi, wani a cikin annabawan nan ya ɗaga hannu ya ce, "Allah, ni ban alkawari ba," da tuna an shafe shi, ba za a yi shi ba. Kamar ayan nan akwai ƙanshin Allah ya yi annabawan su ma dan Annabi Muhammadu. Allah ya fara turo su ne don su yi tallan zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su yi saki ka Annabi Muhammadu. Kuma ba wani annabin da bai faɗi zuwan manzan Allah ba. Ga na Annabi Isa nan ya bayyana, ya tara Banu Isra'ila, ya ce, "Ya ti rasulun min ba'di ismuhu Ahmad." Ya ce akwai wani babban manzo da zai zo a bayana, sunan shi Ahmadu, ku yi imani da shi, ku bi shi. Babu annabin da bai faɗa al'ummarsa zuwan manzan Allah ba, sai sun tara manya-manyan al'umman sun faɗa masa zuwan manzan Allah. Allah ya ce, "La tu'minunna bihi wa la tansurunna." Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min shahidin. Ku tabbata ku sa hannu, ni ma ina cikin waɗanda suka sa hannu suka tabbatar da wannan. Allah ya ce, "Wa man tawalla ba'da zalika," duk wanda ya juya baya bayan alƙawarin nan da muka yi da shi, fa ulaika humul fasiqun. Allah ya ce mutum ya zama tsantsan fasiki. Annaba Allah ke gaya wannan. Da zai saba alƙawarin nan, Allah zai hada shi da shedan ne direct. Suka ce in dai a haɗu ne a faɗi darajar Annabi, Allah ya fara tara annabawa ya gaya musu waye Annabi Muhammadu. Kaga wannan taro ya fi ƙarfin sunna, ya zama wajibi kenan, ya zama wajibi kenan, ya zama dole a yi murnan haihuwar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Balle an samu manzon Allah ya miƙe ya faɗi matsayinsa. So nawa ya tashi cikin jama'a ya ce, "Inni rasulullahi ilaikum." Ya tara mutanen Makka a shekara ta 3 bayan aiko shi, ya ce, "Ya Banu Abdul Muttalib, ya Banu Hashim, ya Banu Ka'ab bin Malik, anqizu anfusakum minan nar, la ughni ankum minallahi shay'a, inni rasulullahi ilaikum." Ya tara su, ya kira su, ya kira dukkanin danginsa na garin Makka, ya ce, "Ni manzon Allah ne da Allah ya aiko ni zuwa gare ku, ku tsamar da kanku daga azabar wuta, ku bi ni." Ku har sai da ya kira, "Ya Fadimata binta Abdi Mutallib, ai ya Safiyatu binta Abdi Mutallib, ya Fadimatu binti Muhammadin." Haka ya dinga kuma kira, ya kira Safiya. Safiya 'yan mahaifinsa ne, innarsa ce, ita ce mahaifiyar Zubairu. Zubairu shine mahaifin Abdullahi bin Zubairu bin Awwam. Duka yana kiran su ɗaya bayan ɗaya, ya ce, "Ya Fadimatu binti Muhammadin, ya ke Fadima 'yar Muhammadu, la ugni anki minallahi shay'a, ba zan wadata ki da komai a wajen Allah ba in baki bi shi ba. Anqizi nafsiki minan nari, ki tsamar da kanki daga wuta, ya ke Fadima." Lokacin fa shekaran ta 8 a duniya, shekaran ta 8 a duniya, manzo Allah sai da ya kama sunanta shi ma nan.